Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 17. Na fasa auren Raihana a ɗaura da Radiya 'yar Dr. Halima. Ita kuma Raihana Allah ya huci zuciyarta ya bata wanda ya fi ni. Kawai sai ya sa masa kuka. Dr. Mansur ya daɗe bai yi magana ba. Zuciyarsa ke wani irin tuƙuƙi na fushi da Mami mai tsanani. Fushi irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwar shi ta duniya. Tabbas, Asma'u ce ta yi wa Khalifa barazana a matsayinta na uwa, domin don kafar da Raihana da martabar nata ɗan, to ai shi kenan. Bai san sanda ya gaya wa Khalifa hakan ba. Ta nuna fawa ɗinta a kanka, ni ma zan nuna tawa da wanda na haifa nake da iko da shi. Daɗin haihuwa kenan. Yau da ban haihu ba, da Asma'u ta nuna min iyakata. Ta nuna wa duniya ba ni na haife ka ba. Babu komai, daina kuka Khalifa. Zan mata yadda take so, ni ma zan yi yadda nake so. All the best Khalifa. Yi biyayya ga mahaifiyarka domin samun tsira a gidan duniya da lahira baki ɗaya. Kada ka damu da ɓacin raina, wallahi ko kaɗan baka taɓa ɓata min rai ba. Ban kalle ka da matsayoyin da ka lissafa a baya ba, face na yi maka kallon ɗa mai neman aljanna a diga-digin mahaifiyarsa. Ihu Khalifa ya saka masa. Daddy, ba kai ka haife ni ba? To wane ne? Shege ni ne? Ƙara ya sake saki da ihu mai gigitarwa. Sai da shi kansa Dr. Mansur ya razana. Da tsoron kada Khalifa ya yi wa kansa wani lahani. Bai san sanda ya soma kuka ba. Shi ma ya soma kira cikin lallashi da nadamar ɓacin ran da ya kai shi ga furta abin da ya yi wa kansa alƙawarin har abada ba zai furta ba. Kwantar da hankalinka Khalifa, ba shege kake ba da ubanka. Ita ta haifi abinta da mijinta na fari, tun auren saurayi da budurwa. Bayan haihuwarka suka rabu. Kana da shekara 2 ya rasu. Ni da ita mun haɗu ne a jami'ar Dublin. Ta zo karatu ni ma na zo. Tana zaune da uncle ɗinta da matar shi tare da kai. Nanny na kula da kai, ita kuma tana karatu. Da muka yi aure ne na karɓe ka muka ƙarasa karatu muka dawo. Da shekaru 4 da aurenmu ta haifa min Ibrahim. To ka ji, kwantar da hankalinka, har gobe kai ɗana ne Khalifa. Ba wanda ya isa, ba abin da ya isa ya kankare wannan sunan Abdullahi Mansur Takai, sai wanda ya halicce ni ya halicce ka. Mahaifinka Balaraben Egypt ne, ya zo Jos kasuwanci ne ya zauna a cikinta tsayin lokaci, har ake kiransa Baharguɗe. Ya kuma bar maka tarin arziki mai yawa, wanda iyayensa suka zo suka kwashe, suka kuma ƙi karɓar ka. A cewar su ba su san da zancen auren ba tunda bai gaya musu ba. Duk da fata ta nuna amma kamanninka da ita ne sak. Tun daga lokacin na mai da kai ɗana Khalifa, kuma har gobe matsayinka kenan. Share hawayen nan Khalifa, ba na son su. Ina a bayanka, ka yi wa mahaifiyarka biyayya, domin ta sha wahala da kai yadda ba ka zato. Ga karatun medicine ga rashin lafiyarka ta ciwon hanta har Allah ya baka lafiya. Tunda ba ta so, to ba ta so ɗin ne. Ko an yi abun ba zai yi albarka ba, ba kuma za ta bari a zauna lafiya ba. Ƙyale Asma'u da kafiya a kan abin da ba ta so. In fa ba ta son abu ba za ta taɓa son sa ba. Tana da haƙƙi mai girma a kanka wanda ni ba ni da shi. Zan kuma nuna mata ni ma na haifa. Kowa ya yi iko da nasa. Ya ci gaba da lallashin Khalifa wanda ke kuka mai keta zuciyar duk mai imani. Har suka aje wayar Khalifa bai daina kuka ba. Shi ma Dr. Mansur hawayen yake ta sharewa da hankicinsa. Ya tada motar ya hau kan titi ya ƙarasa Takai. A ƙofar gidan hakimi ake ta sauke hunhun goro da alawa da Dr. Mansur ya zo da su. Shaƙe a but ɗin motarsa. Wajen matan gidan ya fara shiga aka gaggaisa da su Hajiya Karima. Sannan suka ƙulle a falon hakimi shi da ɗan uwansa. Suna tattauna mai yiwuwa. A take aka soma gayyatar ɗaurin auren da za a yi gobe Lahadi. Bayan Khalifa ya yi kukansa har ya gaji, idanuwan shi sun soma yi mai zafi da wannan sabon al'amari da ya tunkaro shi. Ya girgiza zuciya da ilahirin gangar jikinsa. Wai Baba Dakta ba shi ya haife shi ba. To shi ɗin wani irin mutum ne mai karamci da kyautatawa ga al'umma. Mutane irin sa tsirarru ne a cikin al'umma. Mami ya kira, muryarsa sak kamar babu komi a cikinta. Alright Mami, komi ya kammala, sai ki sanar da Dr. Halima. Daddy ya ce in gaya miki gobe in sun dawo daga ɗaurin auren da za su yi a Takai za su zarto nan Kano a ɗaura na Radiya. Mami, ki sa min albarka, albarkar ki kawai nake nema Mami. Bayan wannan babu wani abu zan samu Mami. Hawaye ne suka sake zubo masa wanda bai damu da ya share su ba. Suna ta zuba a kan cinyarsa.
Maimakon mamin tasa ta sa mishi albarka kamar yadda ya roƙa, sai ma ta hau tambayar shi wai ɗaurin auren wa su Daɗin za su yi a Takai. Khalifa don baƙin ciki sai ya sanya kansa cikin gwiwoyinsa kamar ƙaramin yaro ya ci gaba da kokawa kansa da kansa. Ita kuma mamin a can ta gaza sukuni. Ga dai Khalifa ya haifi ya yi mata yadda take so. Ya haƙura da farin cikin rayuwarsu domin ya faranta mata, ya samu albarkarta, amma zuciyarta ta gaza natsuwa da son sanin auren wa za a ɗaura a Takai. Kada zancen Dr. Halima fa ya tabbata, Raihana ta zama kishiyarta, Dr. Mansur ya yi auren huce haushi da ita. Ta san zuciya irin tasa, idan ransa ya mummunan ɓaci bahagon hukunci yake yankewa. Ai sai ta miƙe ta zari makullin mota ta nufi gidan Dr. Halima a gigice domin maganar ta fi ƙarfin a yi ta a waya. Dr. Mansur macijin sari ka noƙe ne, shirinsa a kan al'amari na nufin ɗaukar mataki wanda ba zai yi wa victim daɗi ba. Tana tafe da gudu tayar motar ta ta gaba ta fice, motar ta gangara ta buga wata ƙatuwar mota. Duk fitilunta suka kwankwatse. Allah ya so ta ba abin da ya same ta, sai buguwa da kanta ya a jikin sitiyari. Sai ɗan gilashi da ya yanki goshinta. A take jami'an tsaro suka cika wajen suka jawo mata bacin lokaci da biyan cin hanci. Ba ta isa gidan Dr. Halima ba sai da magariba. Dr. Haliman ta ganta a bujajen ga jini na zuba duk ya ɓata tsadaddan Swiss lace yellow da ke jikinta. Ita ta yi mata dressing ɗin wajen ta rufe da filasta. Sannan mamin ta koro mata bayani. Maimakon Dr. Halima ta taya ta jimamin abin da take wa gigita da tsoro a kai, sai guda take sakarwa Radiya a ka. Ta kira babanta a take ta sanar da shi. To dama shi Alhaji Kabir shanyayye ne. Take babu bin ba'asin wannan ƙagararren aure ya soma gayyatar jama'arsa ta waya. Radiya ta kunna Nancy Ajram tana taka rawa a gaban mamin, har ta ji wani ɓangare na zuciyarta ya yi mata ba daɗi. Amma ta kasa nunawa, ko a fuska sai dariyar yaƙe take taya Radiya. Ta kuma ce, "To Radiya, kin ga dai ƙoƙari da faɗi tashin da muka sha ni da mahaifiyarki don samun farin cikinki. Kin kuma san Khalifa ba shi ya ce yana ra'ayinki ba. Don haka ki kular min da shi don Allah, shi ma ki yi haƙuri da shi sai a hankali. Insha Allahu komai zai daidaita." Radiya ta runguma Mami har da hawayen farin ciki a idanuwanta. Haka Mami ta dawo gida a saliɓe, gwiwa babu nauyi, don ko cikakkiyar sallama ba su yi da Dr. Halima ba. Ba ta tofa wani abu akan damuwarta ba. She is busy calling her people su zo ɗaurin auren Radiya da Khalifa gobe. Idan Mami ta ce ta yi barci a daren yau, ita kanta ta san ƙarya ne. Ga azabar ciwon kai, ga raɗaɗin ciwo, ga tunani, fargaba da damuwa. Har 12n dare Dr. Mansur bai shigo gidan ba. Tana falo tana dakon shigowarsa, amma har ƙarfe 2n dare babu ko inuwarsa. Wannan ya tabbatar mata a Takai zai kwana. Ta soma kiran wayarsa ana cewa a rufe, sai ta koma kiran Khalifa, shi ma a rufe. Tamkar wadda aka yi wa allura ta zabura ta yo ɗakin 'ya'yanta mata. Ƙwayar idanuwanta sun zurma ciki sosai tashin hankali da zulumi. Abida da Jawahir kowacce na barci a gadonta, sai Aziza a kan sofa take nata barcin. Daga can kusurwar ƙarshe ta ɗakin ta hango Rahane tana kan sallaya da hijabin da ya rufe dukkan jikinta, sai fuska da tafin hannu, amma ko ƙafafuwanta ba a gani. Tana riƙe da Alƙur'ani bugun Misira, tana karantawa amma ba a fili ba. Daidai lokacin da ladanin wani masallaci da ke maƙwabtaka da su ya ƙwalla kiran sallar asubahi. A yadda Mami ta nufo ta a fusace kamar kurar da ke jin yunwa ya sa ta rufe Alƙur'anin da sauri ta aje a gefe. Tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, don ta yi zaton Mami rufe ta da duka za ta yi, bayan ita ɗin ma ba ta da lafiya. A dalilin duk wasu hanyoyin sadarwa tsakaninta da Khalifa sun yanke, baya neman ta, ita kuma idan abu ya dame ta ba ta iya gaya wa kowa. Kawai ta sa a ranta Khalifa ya gama yayinta ne, dama ba aurenta zai yi ba, yaudara ce kawai irin tasu ta 'ya'yan gata. Ya samu wata daidai da shi, ita kuma ya rufe duniyarta. Wannan ciwon da Khalifa ya ji mata a zuciya shi ya kassara ta. Ciwo take a tsaitsaye duk da bata kwanta ba. Wani ɓangare na zuciyar tata kuma sai ya ce, "To ai Khalifa ba shi da laifi. Bai yaudare ki ba, ke kika yaudari kanki da kika ɗauki dukkan amana da soyayyar duniya kika ba shi. Da sanin ki kan cewa kina zaman 'yar karo ne a gidansu, amma kika zarme kika wuce gona da iri. Wai shi ne life mate ɗinki." Wannan tunanin dai bai rage komi daga son da take wa Khalifa ba, sai baken kanta da take gani.
Bata gama tunane-tunanenta da mamakin abin da ya kawo Mami ɗakin su yanzu da asubahi haka ba, kamar damisa ta ji Mamin ta finciko ta. Babu ko takalmi a ƙafarta. Figarta kawai take har akan step ɗin bene wanda zai sada ta da reception ɗin gidan. Tana buguwa tana komai amma Mami bata fasa jan ta ba. Sai da ta dangana da ita da gate. Ta buɗe ƙofar wucewar mutum ta cilla ta wajen gidan tana cewa, "Ki tafi gidan ubanki, in ya mutu ne ki nemi danginki. Ba nufi na in wulaƙanta ki ba, amma ke kin ɗauko hanyar wargaza min rayuwar iyali. Kin raba ni da mijina da 'ya'yana da kwanciyar hankalina. Taimako ba hauka ba ne. Allah ya gani na yi iya wanda zan iya. Ina roƙon ki Raihana, kada ki sake waiwayen inda muke. Ki je ƙauyenku ki yi aure ya fiye miki da ci gaba da zama cikin iyalina, kin ji na gaya miki." Garam ta rufe ƙofar. Ƙarar ƙofar kenan da ta razana Malam Ɗahiru da ke sallah. Ya fito da gudu ya ga shigewar Mami da kulle ƙofofin reception ɗinta da ta yi. Sai kuma ya ji shashshekar kukan mace a wajen gate ɗinsa. Da azama ya buɗe ya fita yana haska ta da tocilansa. "Wace ce a nan?" ya tambaya cikin barazana. A lokacin da ƙwayar idonsa suka shaida wadda ke tsugunne a gefe tana kuka. "Raihanatu," ya ambaci sunanta cikin kokwanto. Hawaye kaɗai ke zuba ta ce, "Taimaka min da kuɗin motar da zai kai ni Takai, Malam Ɗahiru. Don Allah ba don ni ba." Ta ci gaba da kuka mai matuƙar ban tausayi. A kiɗime ya ce, "Raihanatu, ba inda za ki, shigo daga nan. Sai dakta ya dawo, ko ma menene ba zan bar ki ki tafi ba. Don kin yi wa Mami laifi, ki yi haƙuri ki daina kukan ya dawo." Tana kuka sosai ta ce, "Malam Ɗahiru, za ka iya bani ko ba za ka bani ba?" Yadda ta fiddo masa manyan idanuwanta da ke jiƙe jagab da hawaye sun kuma kaɗa sun yi jawur, sai jikinsa ya hau ɓari. Ya ce, "Zan shiga matsala ne Raihanatu idan na bar ki kika tafi. Ki ceci hanyar cin abinci na, ni da iyalina. Kada ki yi sanadin rabuwata da karumin mutum irin babanku. Ita ma dai Hajiya, wani irin laifi ɗanka zai yi maka ka kore shi, korar ma cikin duhun asubahi?" Da ta ga Malam Ɗahiru ya tsaya ya tsinke mata da surutu mai ban haushi a gare ta, ba kuma shi da niyyar taimakon nata, baƙin ciki ya yi baƙin ciki a zuciyar Raihana. Sai kawai ta tattara doguwar jallabiyar da ke jikinta ta yanka da gudu. Gudun da bata taɓa zaton ta iya ba kamar filfilawa a lokacin gari ya soma haske. Ko kabarin iyayenta ne ta yarda ta koma da ta ƙara kallon ko da gate ɗin gidan su Khalifa. Abida da Mami da suka yi wa zuciyarta rauni mai zurfi da ba zai taɓa warkewa ba. Malam Ɗahiru da ya girma ya soma cin masa. Ba zai iya wannan gudun da Raihana ta fella ba balle ya kama ta. Sai ya ɗau wayarsa ya kira dakta ya gaya mishi iya abin da ya gani. Ga mamakin Malam Ɗahiru, dakta bai wani razana ba, bai yi mamaki ko faɗan da ya yi tsammani ba, cewa ya yi da shi, "Don me baka ba ta kuɗin motar ba? Hau babur ɗinka maza ka bi ta ka ba ta kuɗin ka yi tafiyarka." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.